Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku a koda yaushe Badamasi Muhammad, wanda aka fi sani da Yotaman. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, za ku iya bibiyan mu a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Yotaman TV, ko kuma a cikin page ɗinmu na Facebook mai suna Yotaman TV. Masu buƙatar tura fina-finanmu ta kwamfuta, za ku iya ziyartar shagon DJ Mansur da ke Badarawa Shop Number 1, ko kuma shagon Yahaya Musa Sargo, opposite Women Development Center, tsohon mahauta da ke nan garin Shanga. Da ma sauran shagunan da bamu ambata ba. Muna godiya, sai kun zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wace ce ta mutu?
Ummata ce.
Mu je Jumala, mu je gidan. Ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jumala, lahiya, me ke faruwa?
Wani mummunan mafarki ne wanda ya tashi hankali na.
Mafalki kuma, Jumala? Wannan wani irin mafalki ne haka?
Umma, mafarki na yi kin mutu.
Jumala, ki kwantar da hankalinki, ba zan mutu ba. Insha Allahu sai ke samu gata.
Allah, malam, sai ina zan samu shayi ne a nan layin?
Ke shayi? Na'am. Ka je nan wannan fan za ka sami shayi insha Allah.
Na'am, nagode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah, ina mai shayin wurin nan?
Ga yana.
Allah, shayi nake buƙata na 500 za a kashe min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba dai ba kirfa.
Ai mai gida, gaba ɗaya ji nake kamar an sace kuɗin.
An sacewa. Ya aka yi to? Ka malam. Dama na san irin kuɗi can babu kuɗi. Sai ka biya ni kuɗi na.
Malam, ka yi haƙuri, kuɗin nan sacewa aka yi.
Yo bayan da zaka na sai ka biya ni kuɗin shayi na.
Haba malam, me zai sa ka sha shayin mutane baka da kuɗi? Me yasa kuke yin hakan ne?
Wallahi ranka ya daɗe, ina da kuɗi, amma daga kwatance kawai wani ya tsame ne ya kwashe kuɗaɗen.
Subhanallah. To ka mishi bayani ba ne?
Na yi shi bayani, bai yarda ba.
To kai malam, sake shi, nawa ne yake bin shi ne? 500 kawai yake shi ne zaka ci mai kwala hakan ga?
Eh.
To sake shi, zan biya ka. Ki mai kwala zan biya. Sai me kuma?
Shikenan.
Dan Allah malam, ka daina cin shayin mutane ba.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Ya zama farko ya zama ƙarshe.
Na gode, insha Allah. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wai ina ruwa biyu ya je ne?
Oga, ruwa biyu tun safe bai fito ba.
Wannan yaron na ga kansa yana rawa, da alama sai na saita shi.
Sai oga, sai oga, sai oga.
Wai ina ka je ne tun safe oga yana neman ka?
Oga, na haɗu da wani baƙauye ne.
Na mai aiki. Ba na hana ku wannan ƙananun aikin ba, mun fi da son manyan aiki, a yi kisa ko a yi ma mutum barazana. Inda ka riga ka ɗauko ba laifi. Kuma ga wannan, ku raba da kai da shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ranka shi daɗe, ka wani baƙo na ganta da ƙauyen da ɗin ne.
Eh? Ce ma ya shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Ranka shi daɗe, ga nan.
Wa
Kai da wani lafiya.
Ina lafiya. Alhamdulillah. Ina aiki. Insha Allah. Bismillah, samu ne ka zauna. Daga ina?
Ranka ya daɗe, na fito ne daga ƙauyen Galadima.
Na'am.
Kuma ni ɗan wurin Malam Tanimu. Shi ne ya turo ni zuwa garin ka.
Ah, kai ɗan wurin Malam Tanimu ne?
Ƙwarai.
Insha Allah. Ka ga Malam Tanimu amini na ne, saboda tun muna yara tare muka taso, mun yi wasan ƙasa da shi. Yanzu me ke tafe da kai nan?
Ranka ya daɗe, na zo ne neman aiki.
Bai da matsala. A yadda dai muka taso da Malam Tanimu, don Allah ya sa da ban ga abin da zai gagara a yi mishi ba. To menene sunanka?
Ni sunana Salisu.
Ka yi Salisu, bai da matsala. Yanzu bari in sa A kai ka gida. Sai ka samu ka yi wanka, ka ci abinci, ka huta. In ya so in na dawo sai mu zauna mu san me ya kamata a yi.
Yayi, na gode.
Assalamu alaikum. Muhammad, ka zo ofis, ina neman ka yanzu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah, Muhammad, wannan bako ne daga ƙauye. Kai shi gida, a nuna mai masauki, da ya wanka, ya ci abinci. Nuna mai ɗaki kafin in dawo.
To, ba da.
Da zai zana kawai. Tafi, sai na dawo.
Ai, na gode.
Allah ya taimaka. A huta gajiya.
Assalamu alaikum, Malam Iro.
Wa alaikum salam, Baba Idi. Yau kai ne majalisin namu?
Ni ne Iro, na biyo ne in sanar da kai wani labari.
To, Baba Idi, Allah ya sa alheri.
To, aka san haka dai. Abokinka Sale, jiya nika samun labarin cewa gidan man da ke makwabtaka da gidan baƙin da ke birni ya yi gobara. Ya ƙone har da gidan baƙin. Kuma a wannan gidan baƙin Sale yake. Domin gobarar ta faru ne cikin dare lokacin kowa yana bacci.
Har yanzu dai ban gama fahimtar ka ba, Baba Idi.
A taƙaice, Sale yana ɗaya daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyyan wannan gobarar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Idi, da gaske kuwa?
Haba Iro, ai ba a ƙaryan mutuwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba, an wuni lafiya?
Lafiya lau, Iro.
Baba, na ce ko an yi bincike dangane da maganar da Baba Idi ya zo da shi akan abin da ya faru da Sale?
Eh Iro, wannan bayanin haka yake. Domin ko gobarar ta faru ne a cikin dare. Duk mutanen da ke kwance a wannan gidan man da gidan baƙin duk sun rasa rayukansu. Kuma gaba ɗayansu ko gawansu ba a samu ba, duk sun ƙone sun zama toka, balle a fahimci su waye suka samu wannan ibtila'i. Sai dai Iro, akwai abin da nake tunani. Ni fa kafin Sale ya je birni, na ba shi wani takarda wanda yake ɗauke da rubutun adireshi da namban wayan wani amini na. Na ce in ya shiga birni ya neme shi. To in dai ya same shi, in har Sale ya je wurin shi, insha Allahu na san ba zai sha wuya ba, zai karɓe shi hannu biyu kuma zai sauke shi nan wurin shi insha Allahu. Yanzu abin da ke ci man tuwo a ƙwarya shine namban mutumin nan yana can ga takardan da na ba Sale ya tafi birni da shi, balle in kira shi amini na in ji ko Sale ya samu isa wurinsa. In har yana cikin waɗanda wannan ibtila'in ya sama, ba abin da za mu yi mishi sai addu'a, don babu wanda ya wuce ƙaddararsa. Kuma Allah ya ba mu hanƙurin jure rashin su mu duka.
Sannu Umma.
Ruwa.
Umma, tashi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baba, an wuni lafiya? Ya ƙarfin jikin?
Iro, ya labarin abokinka? Iro, an tambaye ka ya labarin Sale ka yi shiru. Yanzun dai lafiya?
Jumala, labarin ne ba daɗin ji.
Kamar ya Iro, ban fahimce ka ba.
Jumala, sai dai mu yi haƙuri. Sale ya riga mu gidan gaskiya. Sanadiyar gobarar da aka yi a gidan da suke zaune.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Jumala, ki yi haƙuri, babu abin da Sale ya fi buƙata a yanzu kamar addu'a. Domin kuwa kowa bai wuce lokacinsa. Kuma duk abin da bai fi ƙarfina ba kanku zan yi shi insha Allah. Baba, Allah ya baki lafiya. Jumala, sai na sake dawowa.
Mun gode Iro, Allah ya saka da alkhairi.
Jumala.
Na'am Umma.
A yadda nake jin wannan ciwon ba zai bar ni ba.
Ai cuta ba mutuwa ba.
Haka ne Jumala, amma ni na san abin da nake ji. Ki saurare ni ki ji, ko bayan raina kada ki yarda ki ci gaba da zama a wannan ƙauye. Domin ko ba ki da gata a nan, ki yi ƙoƙari ki koma birni da ke maƙwabtaka da mu, domin duk wasu gatanki suna can. Amma ba zan iya miki kwatancin da za ki same su ba, domin ban san asalin gefen da suke ba. Sai dai na san idan kika je a kwana a tashi, wata rana za ki gamu da ɗaya daga cikin 'yan uwanki.
Umma, ban gane abin da kike son faɗa min ba.
Jumala, ina nufin ba mu ne muka.
Umma! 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 Umma!
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wayyo! Umma! Umma! Wayyo Allah, na shiga uku. Jama'a ku taimake ni, Umma ta mutu. Umma!
Miƙo min wayata, na dai san ta isa cika.
Oga Bajir, iyakar ta rabi.
Wannan wani irin caji ne? Caji tun safe har yamma, amma waya bata cika ba. Kuma wannan sabon cazan ne?
Eh, sabon caza.
A'a, mu tafi mana ko? Ai kai wayar bata yi caji ba. Kuma sabon caza na sau na sa mata tun safe har yamma rabi take.
Ai kai in caza kake nema, dole sai ka garzaya shagon DJ Mansur wanda yake Badarawa shop number 1. Ya kwara a nan suke ake samun cazoji masu inganci na ƙwarai wanda zai cika maka wayar ka cikin awa ɗaya.
A to in ko haka ne, fasa tafiyar nan za mu yi mu je in fara samun cazan nan.
Sai ya dai kamata mu
To abin da ya kamata kenan. Domin samun caza mai inganci, za ka iya garzayowa shagon DJ Mansur da ke nan Badarawa shop number 1, cikin awa ɗaya ta cika maka waya. Bai ma tsaya daga nan ba, masu buƙatar inganta wayoyinsu su sa musu riga mata da maza da sauran abubuwa, sai kun zo kun gani. Kuma za ku same shi da farashi mai inganci.
Har mata masu buƙatar ƙawata wayarsu. Muna da rigunan waya kala-kala da muka tanadar musu.
A ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku har da anti-break da ake sawa a waya domin waya ta ƙara inganci da ƙarko. Bayan nan kuma muna da Bluetooth da ake sawa domin connecting, da muna da AP da muke tanadar muku muke sayar muku akan farashi mafi sauƙi kuma masu inganci.
Idan akwai masu buƙatar tura fina-finan Hausa da na Indiya, sannan kuma muna da POS, nan take ka cire kuɗi cikin sauƙi ba sai ka wahala ba, ka garzayo wurin shagon DJ Mansur. Mun tanadar muku komi insha Allah.
Shagon DJ Mansur duniya ce.
Shagon DJ Mansur yana nan titin Badarawa da ke garin Shanga, Local Government, Kebbi State.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baba Mudi, kai ne tafe, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau Jumala, na zo ne dangane da batun wannan gidan nawa. Lokaci ya yi da za ki tattara kayanki ki bar man gida. Domin ko baki da wani gatan da zai iya biya miki kuɗin haya a yanzu.
Don Allah Baba Mudi ka yi haƙuri, ka rufa mini asiri, kar ka kore ni.
Jumala, Duk wani taimakon da nake iya yi miki na yi, yanzu kan an zo ƙarshe.
Ni Jumala na juya, duk na rasa siffata. Babu uba guna, ƙarshe ma na rasa ummata. Yau gani cikin kunci, tafiyata tamkar mai tata. Baba Mudi ya koran, ƙarshe ma ya ƙi musasanta. Na rasa mai naiyo, jama'a duk sun juyan baya. Wanda yake sona kuma guna shi na riƙe yaya. Shi gashi fa baya nan, zuciyata na daɗa yin suya. Dan Allah ka zo guna, kai nake ta kira yaya. Rayuwata duk ta dagule, ba abinci garan balle sule, na zamo tamkar wata abule, na shige babin wata rayuwa. Rabbi gunka nake daɗa godiya, ka sakan rai ka ban lafiya, har nake numfashi duniya.
Jumala, me ya faru? Ina kuma za ki je?
Iro, Baba Mudi ne ya kore ni, yanzu ma haka ya rufe gidansa.
Jumala, hakan ba zai faru ba. Mu je in yi magana da shi.
A'a Iro, ka bar shi kawai. Dama Umma ta min wasiya akan ko bayan ranta na tabbatar da na bar wannan ƙauyen. Sai dai tun kamin ta sanar da ni dalilin haka, Allah ya mata cikawa.
To, tunda dai haka ne Jumala, ba zan hana ki tafiya ba. Fata na a nan Allah ya sa ki shiga hannun ƙwarai. Yanzu mu je in taka miki. To Jumala, ni zan dakata a nan. Idan kika ƙara gaba, za ki cimma ƙaramin ruwa. Idan kika tsallaka shi, kika yi gaba kaɗan, za ki cimma babban ruwa. Ki riƙa wannan, ki ba wa mai jirgi ya tsallakar da ki, saurar kuma ki yi guzuri.
Na gode Iro, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, kuma duk sauran bashin da aka biyo, na Sahura da na Rakiya mai rogo, zan yi ƙoƙari na ga na biya su, insha Allahu.
To na gode sosai, amma na biya su da tukunyar da muke ɗora abinci da sauran kayanmu, duk ta dalilinsu na biya.
To shi kenan Jumala, Allah ya sake sada mu da alkhairi. Ki riƙa wannan numban waya ta ce, duk halin da kika tsinci kanki ciki, ki yi ƙoƙarin sanar da ni.
Na gode.
Ni Jumala na juya, duk na rasa siffata. Babu uba guna, ƙarshe ma na rasa ummata. Yau gani cikin kunci, tafiyata tamkar mai tata. Baba Mudi ya koran, ƙarshe ma ya ƙi musasanta. Na rasa mai naiyo, jama'a duk sun juyan baya. Wanda yake so na kuma guna shi na riƙe yaya. Shi gashi fa baya nan, zuciyata na daɗa yin suya. Don Allah ka zo guna, kai nake ta kira yaya.
Rayuwa ta duk ta dagule, ba abinci garan balle sule, na zamo tamkar wata abule, na shige babin wata rayuwa. Rabbi gunka nake daɗa godiya, ka sakan rai ka ban lafiya, har nake numfashi duniya, na zamo tamkar 'yar garuwa. Ƙaddara ta ce yau ba uwa ba uba, kuma na rasa ɗan uwa, ta yi nisa tamkar abin hawa, duniya kenan kun ji 'yan uwa. Rayuwa ta yau na tattara, jin daɗi yau na haƙura, gara in zamto mai yin bara, kar mutunci na yayi faɗuwa.
Jumala na yi haƙuri, shi komai daga Allah ne. Rashin yarda da hakan a gare ni fa shirka ne. Komai yayyo tsanani, ƙarshen shi fa haƙƙun ne. Ƙaddara yarda da ita, wannan shi imani ne. Komai yayyo farko, ƙarshen shi fa na zowa. Wahala, ƙunci da rashi sam ba sa ɗorewa. Rabbu dole na gode ma, nai alƙawali ban fasawa. Ko za a yi min duka, ƙarshe ko zan zama gawa.
Mata, ina zuwa da yammacin ga?
Za a tsallakar da ni ne.
To kina iya ba ₦1000, kin san maraice yayi fa.
Ba laifi, zan ba da.
To shikenan. Shigo mu je.
Malam, barka dai.
Yauwa, sannunka.
Don Allah tambaya nake yi, daga nan zuwa birni akwai nisa sosai?
A'a, ai ka yi kusa isa.
Ka ga wancan dutsen? Da ka kai can sai birni.
To na gode.
A'a, kai dakata. Hanyan nan fa ba shi da kyau. Idan yamma ya yi ana fashi.
To ya zan yi kenan, ni baƙuwa ce.
A'a, ka zo mu je ɗakin matanmu ka kwana har gobe in ya yi sai ka wuce.
To na gode ɗan Fulani, Allah ya biya ka da aljanna.
Kande, Kande, wurto min nga'i koɗo daga gallure. O yahay non o ƴuwi o ho'i Galadima. Wurtowa. To, ashe ba shi nan. To, sai ka janna ka ci abinci, zan je in kiro Kande. Kuma ka ci abinci ka kwantar da hankalinka. Ka ji?
To na gode.
Jumala nai haƙuri, shi komai daga Allah ne. Rashin yadda da hakan a gare ni fa shirka ne. Komai yayyo tsanani, ƙarshen shi fa haƙƙun ne. Ƙaddara yarda da ita, wannan shi imani ne. Komai yayyo farko, ƙarshen shi fa na zuwa. Wahala, ƙunci da rashi, sam ba sa ɗorewa. Rabbu dole na gode ma, nai alƙawari ban fasawa. Ko za a yi min duka, ƙarshe ko zan zam gawa.
Shi Kanden nan fa ban gan shi ba. Sai dai ka yi haƙuri ka kwana nan har gobe da safe. Amma dai ni zan je wurin shanaye can zan kwana. Amma kuma ba matsalar komi, nan ga jama'a nan, ka kwana nan har gobe da safe. Ka ji ko?
To na gode.
Salamu alaikum. Ai baƙo, ka hito, gari ya waye, lokaci ya yi.
Ina kwana?
Lafiya lau, sannu baƙuwa. Ka kwana dai ba matsalar komi ko?
A'a, babu matsalar komai, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ai ba komai, ai an zama ɗaya tunda ai duk mu musulmi ne. Yanzu da ka wuce nan ga dutse can, shikenan ka kai birni.
To, na gode.
Baiwar Allah, lafiya? Subhanallahi. Kuma motan gashi ba kowa. Ni kamar kin tashi.
Ba a hawa sama ba tsani, ka tafo ka ji sautin zamani. A rayuwarka akwai rauni, a mawakan kauye ka zana, ni ne fa da fa na ɗau.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na Muhammad, gani gida ina jiran ka, kai kaɗai nake jira.
Ok, to ka jira ni, ina hanya, yanzu zan iso insha Allah.
To shikenan, ina jira sai ka shigo.
To ba damuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku a koda yaushe Badamasi Muhammad, wanda aka fi sani da Yotaman. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, za ku iya bibiyan mu a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Yotaman TV, ko kuma a cikin page ɗinmu na Facebook mai suna Yotaman TV. Masu buƙatar tura fina-finanmu ta kwamfuta, za ku iya ziyartar shagon DJ Mansur da ke Badarawa Shop Number 1, ko kuma shagon Yahaya Musa Sargo, opposite Women Development Center, tsohon mahauta da ke nan garin Shanga. Da ma sauran shagunan da ba mu ambata ba. Muna godiya, sai kun zo.